Sau uku ya tura ni, ya ce in je in ɗebo mishi ruwa, kafin in dawo ya gudu da wayata.
Da me ya tafi?
Spark 4.
Nawa kika siya?
33,000, ga receipt ɗinta a Muhammad Nasir.
Da wane suna ya zo miki? Da Muhammad Nasir, ba Saifullahi ba. To ka ji bawan Allah, ka gane ta?
Na gane ta.
Ka ji abin da ta faɗa? Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Hakan ya faru.
To ina wayar ta take?
Eh, tana gurin wani abokina.
To a ke ma ba mu labari, ke kuma ya aka yi a taƙaice da ƙarfi.
Ranar ƙarshe da ya zo guri na, ya ce ya min waya kafin ya zo, ya ce dole sai na samu waya na yi masa hoto. Na aru wayar ƙanwata na yi masa hoto da zummar in ya zo zai huta, zai tura a wayarsa. Da ya zo yana turawa a wayar tasa, sai ya ce ai turin bai ba. Sai ya ji ƙarar mashin ɗin waya, iya jin ƙarar shi, sai ya ce ai zai masa magana saboda ranar Lahadi zai turo.
A taƙaice dai, da me ya tafi miki?
Sai ya tafi da wayar ƙanwata.
Nawa ce wayar?
Wayar ta 27,000.
To Muhammadu Saifullahi, ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Abin da ta faɗa?
Gaskiya ne, ya hakan ya faru.
Da me ka tafi mata?
Na tafi da wayanta.
To wata ta zo mana. To a taƙaice za ki ba mu labari, ke kuma kawai da me ya tafi?
Da waya ya tafi.
Me ya zo yi ranar? Me
Ya zo zance wajena ne, ce yana so ya magana da iyayena. Sai na je gida in fito, kan na fito na ga baya nan, wayata tana hannunsa.
Nawa kika sai wayar?
30,000.
To a ka ganta?
Eh, na ganta.
Ka gane ta?
Na gane ta.
Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Hakan ya faru.
To.
Gaskiya ne.
Ta gaba ta zo. To ke ma ga ki a Bompai, ba mu labari, ke kuma me ya tafi da shi?
Ni ma ya tafi da wayan yayata ne, kuma ya zo ya ce zai kawo mun na wayan ne da ya siyo mun. Amma da ya zo bai kawo mun wayan ba, sai kwalaye da ya kawo mun a ciki da kwalban turare, kuma ya zo ya tafi da nata wayan.
Wayan nawa ce?
Wayan 70,000 ne.
Watan ku nawa kuna soyayya?
Gaskiya na manta watannin.
To ka ji abin da take faɗa?
Eh, na ji, na saurara.
Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Eh, hakan ya faru.
Hakan ya faru. To ita ina wayar tata?
Eh, ita ma tana wurin abokin na.
To baiwar Allah, ba mu labari a taƙaice, ke kuma ranar ƙarshe da me da me tafi miki?
Ni ma ya tafi min da waya da zoben gwal.
Da zoben gwal?
Eh.
Nawa kika sai waya?
A lokacin waya ta 87,000.
Gwal fa?
97,000.
To ya kika ji yanzu da aka kamo shi?
A to na ji daɗi gaskiya da.
Me kike buƙata?
Tunda ni ban ma taɓa tsammanin zan gan shi ba.
Me yake buƙata?
Ya biya ni kuɗi na.
Ya biya ki kuɗin ki kawai. Watan ku nawa kuna soyayya?
Zai kai wata 2 da kwanaki haka.
Ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Kun yi soyayya?
Eh, hakan ya faru.
Da me ka tafi mata?
Na tafi da wayanta da kuma gwal. Zobe.
Ka ce da me da me ka tafi?
Na tafi da wayanta da kuma zoben gwal.
To Hajiya, a taƙaice da me ya tafi miki?
Ni dai ya karɓi min zobe na. Sannan akwai wata kalma da ya faɗa min. Ya ce min lokacin da ya ce in tura masa da sassan jikina na ƙi, an na tura masa da hotona. Shine sai ya caye min wai sai ya ɓata sunana lokacin ni na gane shi, mun zazzagi juna da shi.
Yanzu dai a taƙaice. Da shi ɗin?
Eh, sai min wai sai ya ɓata sunana a social media, ya ɓata min.
Da me ya tafi miki?
Da zobe na.
To ka gane ta?
Na gane ta.
Da me ka tafi mata?
Na tafi da zobenta na azurfa.
Na azurfa. To a yanzu mu dawo, me sunanka na gaskiya?
Sunana Mahmud Saifullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara na 24.
A ina kake da zama?
Na Sharar Jiya.
To gashi mu dai kaga tun kama ka na farko ba kai mana ƙarya da yawa. Yanzu ya kake ji a ranka waɗannan abubuwa da ka aikata?
Ina nadama dai gaskiya.
Na?
Sosai. Ina nadama sosai.
To kai yanzu kaga waɗannan da suka zo, ga wasu sun kira, wasu sun ce sun barka da Allah, baka tunanin cewa nan gaba in mun saka wasu za su yi ta zuwa?
Gaskiya ba na
To yanzu tsaya, wannan kayayyaki nasu, wayoyi, gwalagwalai, ya za ka yi da su?
Insha Allah za a samu a biya su dukansu.
Na?
Insha Allah za a samu a biya su dukansu.
Waye zai biya?
Insha Allah za a biya su.
Eh?
Insha Allah za a biya su.
Za a biya su.
Insha Allah.
To kai yanzu ya kaji a ranka wannan abu da kake yi? Na farko ba ma fa iya satar ba, wannan yaudarar kawai su yarda da kai har ka je kana bibiyar iyaye, kowace sai da kai magana da iyayenta, wai da gaske aikowa za ka yi ka aure ta, kuma har ka faɗi kada.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana musulmi. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya mana tsari daga son zuciya da kuma wato ainihin zalunci da dukkan abin nau'o'i na hallaka. Allah ka tsare mu. To, wannan shine bidiyo na biyu da na ce na yi alkawarin zan bayyana shi, wanda shi ba fim ba ne, ya faru ne live. To, Kafin in je zuwa ga jawabi na game da wannan bidiyon wanda ba daɗewa zan yi ba, akwai shimfiɗan nake so in yi zuwa ga galibi masu turo mana saƙonni, wasu da suke da'awan su Ahlus sunna ne, su sun fahimci addini sama da yadda kowa ya fahimta, da abin da kai ba daidai ba ne. Wani ma za ka ga tun da kake wa'azi bai taɓa turo maka saƙon fatan alheri ba. Akwai mutanen da na san tun da ake sake saƙonni a social media ban taɓa ganin comment nasu na fatan alheri ba. Ba ma su taɓa yin comment a dukkan saƙonnin da ake aikawa ba. Sai da aka saki saƙonni akan cewa 'yan fim na lalata tarbiyya, kuma wai su ma malamai ne, kamar yadda suke da'awa da kansu cewa wai wannan ba daidai ba ne, ko kuma wannan hanyar nunawan shi ma tallata alfasha ne. Ka ji suna magana, kai ka ɗauka cewa wasu ne wanda suka fahimci addini sama da yadda kake tunani. Wanda alama ta alkibru ta gama bayyana a kansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi girman kai shine ghamdun nas, batrul haqq wa ghamdun nas. Girman kai shine bijire ma gaskiya da rena mutane, ma'ana reni. Tunanin ka wane ba kowa ba ne, ko bai fahimci ma addini ba kamar yadda kai ka fahimta, ka fi kowa fahimtar addini. Wai cewa wai bidiyon da nake ɗaukowa nake sakawa, na ga wasu suna ta saƙonni, wasu kuma wai da sunan fa Ahlus sunna ne, wai cewa ai wai ina taya su tallata alfashan su ce. Ka duba yadda wai to shi lamari na addini fahimtar ka ce ko kuma zaka kawo abin da Allah ne da manzon sa ya ce. Kakaf ɗinsu ba wanda ya ce ga aya ga hadisi da ya ce hakan tallatawa ne. Na farko mutane, na ji daɗin amsan da wasu suka yi ta ba su kan cewa yanzu da ban nuna bidiyon ba sai a ce kazafi na musu. Saboda abin da ya taɓa faruwa kenan da farko lokacin da na yi wani magana kan cewa wancan ɗan wasa Hausan zai ɗauki 'yan mata zai sa su a fim 'yan shi ƙasa da shekaru, aka ce ƙarya ne. Shi ma ya fito ya rantse da Kur'ani ya ce ƙarya ne. Sai da na ɗauko bidiyon da ya wannan maganan sannan fa na barranta. To yana daga cikin dalilin da yasa duk abin da zan faɗa yanzu sai na ɗauko bidiyo na manna maka ka gani, sannan in tofa albarkacin bakina. In ban sa ba ka ce ƙazafi ne, in na sa ka ce kuma na tallata su, to wanne kuke so a ɗauka? Shi yasa duk abin da za ka yi ka yi shi dan Allah, kar ka yarda da surutan mai surutai. Wala taksha fi izhari dini Muhammadin li qawlati qalin ta tasika natu, kamar yadda Abdullahi Gwandu ya faɗa cikin Tazyinul Waraqat. To kaga a nan wajen ba za ka biye ma al'umma ba, saboda mutane ba a iya musu. Wani in kai kaza sai ce baka yi daidai ba. Yanzu da na zo na ce ai sun yi kaza, wani zai ce ƙarya ne, ƙarya ne, ina suka yi? An nuna kuma ka ce an tallata. Gaskiyan Usaimin yake cewa mutane ba a neman yardan su, wato neman yardan mutane dan ka gamsar da su har abada ba za ka iya ba, ba za ka taɓa iya musu ba. Ya ce yau da za ka zo ka yi gini, kamar yadda Usman ya ba da misali na ko a cikin sharhin arba'una hadisi ne sharhinsa, ya kawo misali na ƙarƙashin wancan ayan, na ga hadisi ne, na manta hadisin, amma a ƙarƙashin wani hadisi ne kawo wannan jawabi yake cewa mutane ba ka iya musu. Ya ce da za ka zo ka yi gini, ka sa kofan gidanka ya raka kallon gabas, wani yana zuwa zai ce bai yi ba a gabas ɗin, ka sa shi ya kalli yamma. Da ka sa shi ya kalli yamma, wani ma zai zo ya ce ka sa shi ya kalli kudu. Da ka sa shi a kudu, wani zai zo ya ce ka sa shi ya kalli arewa, wato arewa. Abubuwa dai makamantan wannan za ka gani. Wani ma yana zuwa zai ce ka sake mayar da shi inda ka wannan nan ne zai fi kyau. To ya za ka iya? To kai kawai kake abin da kake ganin yayi. Kullum har kullum abin da nake gaya ma jama'a da suke zuwa suna cewa abubuwan da muka ba daidai ba ne ko mu kyauta ba ko ba ma haɗin kan mutane, a'a, ba wata matsala ba ce mai girma. Duk abin da kaga an yi bai maka ba, ka je ka yi naka, shine kawai. Duk abin da kaga an yi bai maka ba, kamar wanda Bahaushe yake cewa duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau sama ya gyara. Duk abin da kaga muna yi na al'amru bil ma'ruf kana ganin bai maka ba, mu ce wai duk in kana da hanyar da za ka yi mana gyara ko kuma ka ba da shawara ka gyara, ka ba da shawara kuma wadda ta dace da addini ba, wannan ƙofa abu ɗaya yake. Amma ka zo ka ce wai ba a yi daidai ba, kai ba haka ba ne a naka fahimta, to shikenan kana iya zuwa ka je ka yi naka, ba dole ba ne sai ka yi da muka yi. Wani mun taɓa haɗuwa da shi ke cewa wai a maganganun da na yi kan Professor Ibrahim Makari wai bana organizing ɗin haɗin kan mutane, kullum karatuka na raddi ne. Na ce raddin kake bi shi yasa, amma karatuka da muke guda nawa ne? Ka je ka shiga shafin. Na ce na ma baka assignment, ka shiga shafin ka kirgo karatu guda 50, karatuka guda 50, ka zaƙulo min raddi da kuma karatu wanda yake na karantarwa ne, ka zaƙulo min. Ya ce wai shi wanne yake? Na ce to daman shi kake bi, dole za ka gani. To ala ayi hal mutane suna da matsala, baka iya gamsar da su, duk abin da kai ba daidai ba ne, su abin da suke ganin nasu shine daidai. Yanzu misali mutum da yake cewa wai na fito da bidiyon ai tallata su ake.
Ba yadda za ka ba da misali da wani abu a yanayin nan in ba ka kawo wannan ba. Dan ko shi Allah Subhanahu wa Ta'ala madaukakin sarki idan ya tashi kawo abin da wasu mutane suka yi mara kyau, sai ya hakaito abin, sai ya ce sai a ba su amsa. Wakalatil yahudu yadullahi mai ina ga haka ayat take, yadullahi maglula, sun ce hannun Allah kanan da yake. Kaga ai ba kyau ka ce hannun Allah kan yake, amma an kawo mara kyau ne, amma aka kawo dan a ba su amsa. Sun ce inna Allaha thalis salasa, ba kyau a ce Allah uku ne, amma sai aka kawo kalmar cikin Qur'ani dan a ba su amsa. To duk wa'innan abubuwan ana mutane ba sa fahimta, saboda wani abin practically wani in ba ka nuna shi wani ba zai taɓa fahimta ba. Ina ganin comment ɗin wani yana cewa wallahi shi bai san fim ɗin Hausa ya zama haka ba. Shi a tunaninsa fim ɗin Hausa tun a yadda yake a da ya san shi, sai yanzu yake gane cewa ashe akwai hatsari, saboda wani yaran shi na kallo bai damu da kallo, bai san me suke kallo, bai bincike. Ganin wannan ɗin shi ne zai sa ya gane cewa fa akwai hatsari barin yaran su suka kallon any kowane irin fina-finai. To yanzu kaga wannan shine jawabin nake so dama yi. Duk wanda yake ganin cewa abin da nake na al'amru bil ma'ruf a tsarin da na ɗauko maka yana bai mishi ba, kana iya zuwa kai naka. Ba wanda ya hana, kana iya zuwa ka buɗe shafi kai naka, kai wa'azin ka, kai wanda kake ganin yayi, shikenan Allah ya karɓa. Sai Allah ya duba ya ga wanne ne yayi daidai ya karɓa. Kullu ya balu ala shakilati wa rabbukum ya'lam a'lam biman huwa ahda sabila. Wannan shine jawabin. A ƙarshe jawabin nan cika da shi shine, jama'a, ba dogon jawabi zan ba. Wannan bayani na wannan bawan Allah da yake sace mai 'yan mata waya da suna yana yaudaran su soyayya, kun san fim ɗin da ya ɗauko shi. Wannan wata fim ne mai suna Basaja. Duk wanda ya je ya san wannan fim ɗin. Wannan fim ne wanda ya jima ana kallon sa a cikin society namu. A wannan fim ɗin shi kuma ya ɗauko ya ɗabbaka shi a rayuwar shi, a reality na rayuwarsa. Ya ɗabbaka shi reality, ya kawo shi zuwa reality. To yanzu gashi ya yaudari mata, ya tafi musu da waya da sauransu. Shi ma a ina ya gani? A fim ya gani, ya gano yadda ake yi. Kuma su ma wanda suka yi yanzu abin nan da ya su ma fa sana da kwamasho. Duk abin da ka nuna, duk abin da ka nuna alheri ne ko sharri, kana da kwamisho. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya nuni ga alheri kamar wanda ya aikata ne. Saboda haka jama'a, a ci gaba da jin tsoron Allah, a kula da wa'innan mutane. Su ne dajjalan wannan zamani, su ne wa'inda suke masu batar da al'umma, su ne Yahudawanmu. Yahude ba sai mai baƙin fata ba, farin fata ba. Kaga baƙaƙen Yahudawan lokaci sun fi fararen Yahudawa sharri. Saboda haka wannan abu da ke yawo a social media, ana ƙoƙarin tallata abubuwa na alfasha a fina-finai, yanzu gashi nan kuna ganin su. Wani wasu ma suna cewa ko comedy ne. Ba comedy, kuma comedy ne ba daidai ba ne, amma wannan ba comedy ba ne, film ne, completely film ne. In ka je YouTube za ka iya ganin wannan film ɗin. Na ga wani ma saboda lalacewar sa shi ina fim ɗin yake, shi ma ya je kalla. Kana iya zuwa ka je kalla. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ni dama na nuna maka ne dan ka guji abin. Kuma addini ya yadda ka nuna sharri dan mutane su guje shi idan ya yaɗa cikin al'umma. In dai ta wannan hanyar mutane zai sa su nisanci wannan sharrin, ya kamata a nuna shi. Saboda haka duk ababen kuma da za a iya nuna, sai dai abin da bai bayyana ba. Abin da bai bayyana ba dama ba za ka ɗauko shi ka bayyana ma mutane, amma abin da ya bayyana dole ka bayyana ma mutane. Shi yasa ai ake cewa wanda ya rufa ma dan uwansa musulmi asiri, Allah zai rufa masa duniyar lahira. Ai malamai sun yi jawabi, wanda ya zamanto misali ba halinsa ba ne ya fada ya afka wata sharri, ba halinsa ba ne aikata irin wannan abin, ya halatta ka rufa masa asiri saboda ba halinsa ba ne kuma ya fada cikin wannan sharri, ka rufa masa asiri wajibi ne. Amma wanda halin shi ne ya bayyana ma duniya shi ɗan iska ne, yana cin zalun mutane, kamar irin wayannan mutanen, bayyana ma duniya su alheri ne, alheri ne. Malamai, duk wanda ya je duba ƙarƙashin wannan hadisin zai ga jawabin da malamai suka yi dangane da wannan kadiyya insha Allah ta'ala. Saboda haka jama'a, wannan shine abin da nake so dama in haska muku a matsayin misali. Kun dai ga fim ɗin da ya ɗauko shi. To ire-iren abubuwan da yake faruwa a society namu na iskanci da kuma abubuwa, duk daga fina-finai suke ɗauko shi. Suke kidnapping ne, duk abubuwan da kake gani duk ga suna a fina-finai ne ake yada su, mutanen mu kuma suke ɗauka suke ɗabbaka shi a zahiranci. To wannan yana daga cikin abin da nake so in ja hankalin mu akai, mu ji tsoron Allah. Duk wanda kuma yake ganin abin da muke ba daidai ba ne, yana iya zuwa ya nashi yayi abin da yake daidai. Mu muna yin abin da muke ganin za mu iya ne. Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To saboda haka wannan yana daga cikin jawabi na. Allah Subhanahu wata'ala nake roƙo ya shiryar da ire-iren irin mutanen na masu bata society da ka jawo ma al'ummar musulmi zagi. Allah ya shiryar da su, ya kawo mana kuma mafita cikin wannan wato musifa. Allah ta'ala ya sa kuma su kuma mata su kiyaye, su tsare kansu, su daina ji biye ma kwaɗayi da ruɗu na duniya, suna zuwa suna barin mazaje wanda ba auren su za su yi ba, su yaudare su. Duk irin wayannan abubuwan suna faruwa a cikin society namu, wanda ya kamata a riƙa ɗaukan darasi. Ba kowane namiji ba ne zaki yarda da shi. A duba kamala da addini da kuma ɗabi'a. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ku gane. Wannan shine jawabin, ba sai na yi dogon jawabi saboda bidiyon ya fassara maka kansa. Wannan shine jawabin.